Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. ‘Yan uwa, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka abu yayi tsara yayi tsamari, wani bawahabiye basalafi ɗan izala ya fito, wato kuma wanda yake ikirarin shi malami ne, ya fito ya kafarta duk al'umman musulmin da suka yadda da Salatul Fati a matsayin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan malamin ya fito a kan mambarinsa na karatu ya ayyana cewa duk wani wanda ya yadda da cewa Salatul Fatihi salatin Annabi ne, ya yadda da Salatul Fatihi, to ya arne ne, kafiri ne. Dan Allah dan Annabi jama'a, ku a duba wannan magana. Amma yanzu ga mu, kafin mu ce komai, za mu sa muku bidiyon wannan malamin bawahabiyan da ya wannan mummunar magana a jiya ce ya faɗa, sannan kuma Sheikh Suleiman Gambo zai biyo shi da raddi tare da koya masa karatu. Bayan nan za mu ɗan yi taliki kaɗan a cikin kuma maganganun. A yi sauraro da kallo lafiya.
Za mu ci gaba. Idan mai kallo zai ganin cewa maudu'in karatu mai yau shine duk wanda ya yarda da Salatul Fati ko ya yi imani da ita, to wannan arni ne, kowane ne shi. Sai da kowa ya san abin da ya faru a satin da ya gabata. Dama mutum da farko mun faɗa mutane cewa ita ɗarikar Tijjaniya wata addini ce mai zaman kanta, kuma addinin Musulunci addini ne mai zaman kansa. Amma wasu suka ƙi ji, suka ƙi gani, suka ce a'a, wai ga zama ɗaya ƙasa ɗaya ya haɗa mu, a rufa wa juna asiri, mu malamanmu suna da matsala, su ma malaman suna da matsala. To wai sai aka yi maja, wasu wanda riku su daina faɗan laifukan malamai ko su daina malamai sharri, wai mu ma sai Ahlus Sunna mu daina mai faɗan aƙidansu wasu da abin a lafiya. To duk wani mai hankali ya san wannan zancen banza, zancen wofi ne. Ba zai taɓa yiwuwa ka haɗa mai kashi da mai da tsafta ba ka ce a zauna lafiya, ba zai yi ba. Saboda haka mun tuntuni mun riga mun faɗa. Wani ɗan banza a cikinsu ya fito ya ce Salatin Fati ta fi mai salatin Ibrahimiyya. Wasu aka samu wasu shashasu ga cikin ahalus sunna, wai suna mai masa da raddi.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Ga wani sabon yankan rake, shi bai san wannan kadiyar ma an riga an wuce ta ba, an riga da an wuce ta, wannan abun an wuce ta. Ya zo yanzu ya ce duk wanda ya yadda da Salatul Fatihi cewa salati ne, arne ne. Kai ai kama kar a yi mugafali. Kai ka san mutum dubu nawa ne suka faɗa? Mutum dubu nawa ne suka ce duk wanda suka yadda suka yi imani da Salatul Fatihin cewa kafirai ne? Kai ka sai yanzu ai ka kama kara, kama kara. Ba wai ma Salatul Fati ba, ai ku matsalan ku ba wai da Salatul Fati ba ne, ai ku matsalan ku da Annabi ne, Wahabiyawa. Saboda ita Salatul Fati tana ɗauke da kalman sayyidu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. To wannan sayyidu shine kuke adawa, kuke baƙin ciki da shi, cewa an ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sayyidu. Eh, ayi salatu Ibrahimiyya, ayi salatin kaza, ayi salatu Ibrahimiyya salatun Annabi ne, Salatul Fati salatun Annabi ne. Wai me ake nufi da salatun Annabi ne? Me ake nufi a ce wannan salati na Annabi ne? Me ake nufi? Ai shi su sahabbai cewa suka yi lokacin da aka saukar da ayan ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, sahabbai suka tambaye manzo Allah, suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka ce ya Rasulullah, mun san yanda za mu yi maka mun san yanda za mu gaishe ka. To ya za a yi mu ya za a yi ta ya za a yi mu maka salati? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba su ka'ida, sai ya ce ku zo in koya muku. Sai ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad Annabi sallallahu alaihi wasallam fa dangane da cewa ya san cewa shine sayyidu waladi Adama wala fakara, ya san wannan, amma sai ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad. Ya cire kalman sayyidu, sai ce wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ka ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, saboda babi na tawabi'u. Ku wato har yanzu ba ku san ladabi na manzon Allah ba, har yanzu ba ku san me ake kira ladabi a wajen manzon Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku kambama ni, kar ku fifita ni akan Inusu dan Mata. Okay, to tunda ku ahli sunna ne, ga Annabi ya ce kar ku fifita shi akan Inusu dan Mata, ku je kar ku fifita manzon Allah akan Inusu dan Mata. Ku gani? Ku je kar ku fifita shi. Annabi ya ce kar a fifita ni akan Inusu dan Mata, ni ban fi Inusu dan Mata ba. Ku je, tunda Annabi ya faɗa, ku je kar ku fifita shi. Ku gani? Shaidanu da duk wuta za ku shiga, duk wuta za ku shiga. Duk wanda bai da cewa Annabi ya fi Inusu dan Mata ba, to wallahi wuta zai shiga. Wannan babi ne na tawazu, babi ne ga yanda za ku yi ku ce. Daga nan Allah sai ya buɗe musu, sai Allah sai ya buɗe musu. Dama suna jira ɗaura su, dama shi haka zuciyar mumini yake. Idan Allah na so ya jefa mishi wani haske dan abu kaɗan kaɗan, sai ga Allah ya buɗe mishi. To Allah sai ya buɗe mishi. Da Allah ya buɗe zuciyar nasu, ba Annabi ya koya musu ba, sai suka fara ijtihadi. Sayyidina Aliyu ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ba da salatin Ibrahimiyya ba. Su Sayyidatina Fatimatu Zahra sun yi wa Annabi salati ba da salatin Ibrahimiyya ba. Manya manyan tabi'ai sun yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam salati wanda ba da salatin Ibrahimiyya ba. Kai, Shafi'awa fa cewa suka yi salatin da yafi kowane salati a wajen su, yafi kowanne afdalus salati, suka ce Allahumma salli ala Muhammad kullama zakarahu zakiruna wa ghafala an zikril gafiluna. Wannan shine salatin da yafi kowanne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su ka'ida, yace ga yanda za ku yi. Annabi ya bayar, ce to kuma Annabi bai ce ga wani salati da yafi ba, bai faɗa ba. In kuma akwai wani nasi ko wani hadisi, kai ko za'ifi ne, wanda aka ce gashi an samu daga manzon Allah ya ce salatin Ibrahim ya fi kowace salati, ku kawo mana wannan littafin. To matsalan da kuke samu, inda kuke samun damuwa shine kun yadda salatin Ibrahim salatin Annabi ne, kun yadda salatun nahariya salatin Annabi ne, kun yadda dan ba ku taba kalubalantar salatin nahariya ba, ba ku taba ba. Salatin tunar jina ba ku taba kalubalantar cewa tunar jina ba salatin Annabi ba ne. Ga salatai birjib ba ku taba kalubalanta ba, sai salatul fatihi, sai salatul fatihi. Wannan kan da wanda suka zo da shi, da wanda aka bawa, da wanda suka yi itikadi, su wannan duk kafirai ne ko a wajen ku. Me matsalan ku ne ni kan? Me matsalan ku? Duk ga salatai an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati wanda ba da salatin Ibrahimiyya ba, ga sunan birjib, ga sunan birjib. Albani wanda kuke itikadi da shi ya rubuta littattafai ba adadi, amma ba mu taba ganin littafin da Albani ya fara rubutawa ya fara yi wa Annabi salati da salatin Ibrahimiyya ba, babu. Ibn Taymiyya bai taba rubuta salati littafi, ya rubuta littafi, ya buɗe littafin da salatin Ibrahimiyya, babu. Wani malamin ku ne wanda ya buɗe littafinsa da salatin Ibrahimiyya? Wani malami ne a cikin ku? Me yasa kuke yin wata salatin ba salatin Ibrahimiyya ba? Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, daga farkon ku zuwa ƙarshen ku, idan akwai ɗan izala yau da yi wa Annabi salatin Ibrahimiyya 500, 500, to ya zo ya gaya mun cewa ya zo mu yi rantse ne, ya zan rantse bai yi ba, shi ma kuma ya rantse ya yi. Ba kwa yi wa Annabi salatin. Me laifin salatul fati ne? Salatul fati wai an ce wai ba salatin Annabi ne, salatin babanka ne? In ba salatin Annabi na babanka ne? Sunan babanka ka kira ciki? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, an gama salati, an gama salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ka gama. Duk abin da zai biyo baya kirari ne, kirari ne, kirari ne jahilai. Kuma da aka tashi, ku duba yadda sigar salatul fati da zo. Allahumma salli ala sayyidina, sai aka ce, da aka tashi sai aka ce Allahumma, ya Ubangiji, salli ala sayyidina, kai salati a bisa shugabanmu. To jama'a, duniya yanzu an kira, an yi calling attention ɗinku, an kira ku yanzu. Waye sayyidu a wajen ku? Suka ce Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina, sai aka ce Muhammadin. Dan ka gane ba kowa ake kira ba, ba kowa ake nufa da salatul fati ba, manzan Allah ne. To wai wani manzan Allah? Sai aka ce al-fatihu lima ugulika. La ilaha illallah. Ka ji yadda tsarin sigan salatul fati ta zo, al-fatihu lima ugulika.
Wanda ya buɗe dukkan abin da aka kulle, waye wannan? Manzon Allah ne. Sunansa ne ma Muhammadul Fatihu. Shine Maulana Shehu Ibrahim ke cewa Muhammadu Miftahul Futuhati Sayyidi. Ba shine ba? To wane ne Al-Fatihu lima ugulika? Sai ce a'a, ba ku san shi ba, to bari in ƙara buɗe muku shi. Wal katimi lima sabaqa. Dan dai ku gane manzon Allah ake nufi. Ai shine cikamakin annabawa da suka zo, an zo annabawa duk sun zo, shi manzon Allah sai zuwa ƙarshe, sai zama shine khatimu. Khatimu lima sabaqa. To wane ne khatimu lima sabaqa? Har yanzu ba mu gane ba ko? Eh, ba mu gane ba. Sai aka ce nasirul haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya da gaskiya. Waye mai taimakon gaskiya? Waye kai? Sunan shi ma alhaqu, manzon Allah shine gaskiyan. Gaskiyan daga gare shi take, shi da shi ake samun gaskiya. In ka gan shi a nan gaskiya take, duk inda ka ba manzon Allah ba gaskiya. Ba shine manzon Allah ba? An gama salati ba, sai aka ce wal hadi ila siratikal mustaqim, kuma shine wanda yake shiryatarwa zuwa tafarki wacce take madaidaiciya. Duk duniya wa yake shiryar da bayi? Manzon Allah ne. Shine imamul huda, laulahu ma urifal huda. Shine shugaban halitta, shine shugaban shiriya. In ba dan shi ba, ba za mu shirya ba. Ba za mu shirya ba. Duk duniya ta san wannan. In ma ba su sani ba, Allah shi da ya aiko shi ya san wannan. Menene laifin salatul fati ne ni kan ne? Wasu za su yi salati su zauna lafiya har ka
To alhamdulillah ‘yan uwa, an ji yacca Sheikh Suleiman Gambo ya fito ya baje wannan bawahabiyyan ma da yake ikirarin shi malami ne, ya fito ya kafirta al'ummar musulmi game da duk wanda ya yarda da Salatul Fati kafiri ne, arne ne, da shi wannan mutum ya fito ya faɗa. Abin nan ya yi nauyi da yawa, abin ya ɗaure min kai sosai, ka ce duk wanda ya yarda da Salatul Fatihi kafiri ne. Maganganun nan da ya fa ba wai iya 'yan ɗariƙa kawai ya kafirta ba, kuma ba iya 'yan ba ruwana kawai ya kafirta ba. A ta manya-manyan shehunan Wahabiya, Salafiya, Izala, wannan bawan Allah fa ya fito ya kafirta su. Idan ba a manta ba, a yayin da ƙadiyyar nan ta magana Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya ta taso, wanda Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani ya yi, wanda aka samu wani malami ya fito ya ce ai gwanda National Anthem da Salatul Fati. Babban malami Izala kuma jagora kuma shugaban ƙungiyar Izala, Sheikh Bala Lau, ya fito ya bayyana cewa wannan maganar da wannan bawan Allah ya faɗa kuskure ce. Idan mutum ya yi wasa zai iya rasa imaninsa akan wannan magana da ya faɗa, ya ce Salatul Fati National Anthem ta fita, inda Sheikh Bala Lau ya nuna cewa Salatul Fati fa salati ne kuma salatin Annabi ne. Kaga in haka ne, wannan mutumin ya kafirta Bala Lau kenan. Ya kafirta Sheikh Bala Lau. Ba zan ma manta ba, uban ƙungiyar Izala gaba ɗaya, wato Sheikh Abubakar Gumi, kafin ya rasu ya tabbatarwa da al'umma cewa Salatul Fati salati ne, duk ma'anoninsa ma'anoni ne masu kyau, saboda haka salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Aga kenan Sheikh Gumi ma ya kafirta a wajen wannan mutum. Ma'ana dai ba ma iya 'yan ɗariƙa da 'yan ba ruwana ya kafirta ba, hatta 'yan uwansa Wahabiyawa wannan mutumin ya fito ya kafirta su. Wannan duniya da me ina duniya, ina za mu da duniya haka? Kawai mutum ya rasa abin da zai yi sai dai ya fito ya dinga kafirta 'yan uwansa musulmi. An maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta tabbata fa, a ƙarshen duniya wasu mutane za su bayyana da nuna cewa da zumma cewa su ne musulmai, sun iya musulunci, za su dinga cewa abu sunna, abu sunna, abu sunna, amma gaba ɗaya maganganun da suke yi bai wuce iya maƙogaransu ba. In ka ji sallah, in ka ji yacce suke ƙira'a Alƙur'ani sai ka raina naka, in ka ga yacce suke sallah sai ka raina sallarka, amma wannan gaba ɗaya bai wuce iya maƙogaransu ba. Suna kafirta musulmai, suna kashe musulmai su ba arna, burinsu rigimarsu da musulmai ne. Yanzu wannan abin da yake nufi, yanzu wannan magana tana kan wannan bawan Allah kenan. Wannan bawan Allah da ya fito wannan magana, wallahi tallahi idan ya samu dama sai ya kashe duk musulmai, duk musulmin da ya saida da Salatul Fati wannan mutumin zai iya kauda shi.
Allah Ubangiji ya kiyaye. Gaskiya ya kamata al'umma a yi hattara, kuma al'umma magana ta gaskiya su san wajen wa za su dinga kai 'ya'yansu tarbiyya da karatu. Yanzu idan duk wanda ɗansa ya waɗa hannun wannan mutumin a matsayin malaminsa, shikenan, billahi lazi ko kai ɗan izala ne, an dai kana ɗaukar salatul fati a matsayin salati mai kyau, to wallahi tallahi ka kafirta. Ɗanka zai iya zuwa ya kafirta ka a wajen wannan mutumin, balle ɗan ba ruwana, balle ɗan ɗariƙa. Allah ya kiyaye mu ya kare mu. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.